Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗin Jabeery TV a wani sabon bidiyo da muka kawo muku a daidai wannan lokaci. Ok, to biyo bayan tambayoyi da nake ta sha da mutane da yawa suke ta kira na a waya shine ta ya za su yi converting airtime to cash. To a yau dai na binciko muku wani sahihin website da na kawo muku shi a yanzu haka, wanda na tabbatar da sahihancinsa ne, shine yasa za ku ga na kawo muku bidiyo a kansa. So akwai waɗanda na kawo muku su a baya, sai na fuskanci akwai ɗan matsala da take ba mutane, to sai na cire link ɗin da zai kai mutane zuwa cikin wannan website ɗin. So mutane suna tambaya ta ina link ɗin da za su yi gaba, na ba su amsa. To yau da insha Allah da ka muku wani sabon application ko in ce sabon website, duka za ka iya amfani da su a application ko website domin ka gabatar da abin da za ka yi. Ok, to kai tsaye kafin mu fara bidiyon, idan wannan shine farkon an cewar ka zuwa cikin wannan channel tamu ta Jabeery TV, kada ka manta ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta kararrawa domin samun damar jamewa da mu a cikin wannan channel tamu ta Jabeery TV. Ok, to kai tsaye mu shiga zuwa cikin bidiyon. So kai tsaye zan antaya muku link ɗinsa a description na wannan bidiyo, ta yadda da zarar ka taɓa zai kawo da kai zuwa cikin wannan fuska kamar haka da kake gani. Ok, to kai a lokacin da ka zo zaka danna wajen da aka ce sign up a daidai nan wajen kamar haka. So idan muka zo, abin da za mu yi shine za mu sanya full name ɗin mu a nan, sannan nan sai mu sa username, nan kuma sai mu sa email, a nan wajen sai mu sa phone number kenan, nan sai mu sa address, misali kamar garin da kake, a nan sai mu sa idan muna da referral username sai mu sa shi a nan, idan kuma ba mu to normal ne. To a nan sai mu sa password, a nan ma sai mu ƙara sa password. To amma a cikin password ɗin lambobin su kai guda takwas, sannan ya kasance akwai special character, shine abin da ya shafi mai ake cewa star ko hash ko kuma alama ta naira ko alama ta dala, duka dai gaba ɗaya. So bayan ka cike duka waɗannan bayanan, sai ka danna agree and continue, ko in ce eh haka dai. To sai mu taɓa wajen da aka ce get my ko in ce create my account. So kana sawa za su ce ka yi login, kana yin login za su ce ka sun tura ma, ko in ce ka yi request na verification link da suke turawa a wato ainihin a email kenan. So idan ba ka ga email din ma, sai ka je ka duba spam folder. Kana duba spam folder zaka iya gani. So idan ka duba nan ma baka gani ba, akwai namba ta a jikin wannan bidiyon, ka duba ta za ka gani, sai ka min magana a WhatsApp. So kai tsaye zan iya magana da su, sai su ma verify na account ɗinka domin ka samu damar shiga cikin wato ainihin website ɗin nasu. So duk da cewa ni ina da riga na riga ina da account a ciki, kai tsaye zan yi login kamar haka gani. So kai tsaye gashi na riga na yi login kamar haka. So yanzu haka ina da account a ciki kamar yadda kuke gani. Kana gama yin rijista zai kawo ka zuwa wannan fuskar kamar haka. So idan ya zama na cewa a nan wajen baka ga account number ka ba, za ka iya duba sauran bankunan kamar haka. Idan kuma duka su ma basu baka gani ba, akwai ɓangaren chatting na WhatsApp, akwai na live chat, za ka iya musu magana domin su yi ma wato ainihin su gyara ma account ɗin naka ya zama na cewa ta fito da number wayarka. So dalilin da ya sana za a muku wannan website ɗin, ina da garanti a kansa, sannan suna sayar da data mai matuƙar sauƙi. Idan kana buƙatar ka yi aiki da data ma ko ka fara kasuwancin data, za ka iya aiki da wannan website ɗin. So amma ga waɗanda za su fara kasuwancin data, yana da kyau a ce sun yi upgrading na account ɗinsu zuwa affiliate kamar haka idan muka shiga, domin ta haka ne za a dinga baka data a matsayin farashin sari. Misali ga suna saidawa kamar yadda kuke gani, wannan shine farashin data su. Suna saida MTN akan naira 219. So idan kai upgrading zuwa ga affiliate kamar haka da kuke gani, 3,000 ne. Kana sawa kuɗi a cikin wani account naka, sai ka danna proceed, kai tsaye za su ɗauki 3,000, za su yi upgrading naka zuwa affiliate. To yanzu suna saidawa MTN akan 219. To kai akan 200 ma sai an rage ma sosai, ragi mai ƙarfi za a yi ma. Sannan idan ka upgrading na zuwa affiliate da 3,000 nan kamar haka, za su dinga zaɓen mutum da suka fi sayan data a duk wata, za su ba su kyauta ta kuɗaɗe masu yawa. Don haka idan ka yi upgrade na account ɗinka, za ka iya shiga cikin wannan mutanen da za a dinga ba su kyauta. So sai abin da ya kawo mu shine yanda ake converting airtime to cash. So abin da za ka yi shine za ka iya yi kai tsaye ba tare da ka tuntuɓe su ba idan ka shigo nan wajen. So amma abin da ya fi kyau shine ka tuntuɓe su ɗin, shine za su ma bayani dalla dalla. To a nan za ka ga sun ce ma kai adding ɗin bankin ka wanda da shi kake so ka yi aiki. So amma kafin mu je can, suna buƙatar dole sai ka yi KYC. To amma kafin hakan dai, abin da ya kamata ka yi shine, kun ga wajen wannan live chat ɗin kamar haka, ba za ya fito mana shi kamar yadda kuke gani. Zan nuna muku misalin yadda za ku yi. Kun ga wannan live chat ɗin kamar haka da kuke gani, gashi nan da alamar sako guda ɗaya a ciki.
Sai kai musu magana da ciki, nan take za su ma reply. Sai ka ce kana so a yi converting airtime ne to cash. So kai tsaye za su faɗa ma hanyoyin da za ka bi. Kai tsaye za a ma converting ɗinsu ba tare da network ya haƙi ya shigo ma da kuɗinka ba, ko kuma ka rasa yadda za ka yi ba. Da haka wannan yana da matuƙar garanti. Kai tsaye ba za ku gani in an yi musu magana, kai tsaye za su mana wato ainihin reply. So idan kai aiki da shi, kai tsaye za su fito ma da dukkanin wasu abubuwa da kake bukata. Idan ka tura kuɗi, misali ka je sayan kuɗi a banki sai ka samu matsala, to kai tsaye za ka iya musu contacting ɗinsu ta yadda za su ma magana. Idan ka zo wajen wannan live chat ɗin, za su ma bayanin hanyoyin da za ka bi domin a dawo ma da wannan kuɗaɗen naka zuwa cikin account ɗinka na banki kenan. So kamar yadda kuke gani, za ka sun ma reply, ko in ce sun ma mai kan cewa "Welcome to our site. If you need help, simply reply this message. We are online and ready to help." So kai tsaye suna ma magana ne, idan kana da matsala kai tsaye za ka iya contacting nasu, ko da suna online za su iya baka amsa ka. So ta iya yiwuwa kuma ka musu magana ya dan ɗauki lokaci wasu baka amsa ba. To ta iya yiwuwa kuma ka san mutane ba sa rabuwa da wato ainihin busy. So wannan ba wai kwamfuta ne za ta ma reply ba, normal mutum ne zama reply. Za ku yi magana da shi ta yadda za a ma converting airtime ɗinka to cash ba tare da ka sha wahala ba. So kawai ka yi aiki da wannan, ita ce hanya mai matuƙar muhimmanci da kuma sauƙi da kuma garanti. Ita shine dalilin da yasa na kawo muku shi, yadda za ku yi converting airtime to cash. So kai tsaye sai mun kasance da ku a cikin bidiyon mu na gaba. Kada ku manta ku danna mana alama ta subscribe, sannan ku danna alama ta share na wannan bidiyon domin sauran mutane su ma su amfana.